الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. To alhamdulillah, wannan sura ita ce wadda ake kira suratu Maryama alaiha salatu wassalam. Wannan sura tana farawa da Bismillahir rahmanir rahim. A cikin wannan sura shine Ubangiji tabaraka ta'ala yayi bayanin ita sayyidatuna Maryamu alaiha salam. Ita sayyidatuna Maryamu a cikin Alqur'ani Allah yayi bayanin ta a guri ɗaiɗai daban-daban har guri 30. Sai da aka ambaci sunan Maryamu a Alqur'ani guri 30. Duk cikin Alqur'ani babu wata mace ko da ma guda ɗaya da aka faɗi sunanta ƙarara mutlaƙan sarihan, a faɗi sunan wata mace ba a taɓa yi ba sai Maryamu. Ita kuma da aka dinga faɗa sunanta sai da aka faɗi sunanta sau 30 a guri daban-daban. A dalilin da ya sa Allah tabaraka ta'ala yayi wannan, wato su Larabawa a al'adarsu shine ba sa kiran sunan matansu ƙarara a cikin mutane, ba sa kiran sunayen matansu ƙarara a cikin mutane, sai dai kuyanginsu. Kuyanginsu kan wannan za su dinga kiran sunayensu ƙarara. To tunda suka ce wai ita Maryamu wai mata ce ga Ubangiji, subhanallah, wai mata ce ga Ubangiji, to shine Allah tabaraka ta'ala ya dinga kama sunanta ƙarara, yana maimaitawa yana maimaitawa ba guri ɗaya ba, domin ya nuna musu cewa tunda ku al'adar ku Larabawa, shi Alƙur'ani balarabe ne, kuma duka ya zo da sigogin abubuwan da Larabawa suke a kansa na ta'adodinsu. Sau da haka Alƙur'ani ya gina akan wannan. Sau da haka sai Alƙur'ani Allah ya dinga kama sunan Maryamu wuri daban-daban domin ya nuna musu cewa wannan Maryamun da kuke gani ba mata ba ce, baiwa ce. Baiwa ce ga Ubangiji, ba matarsa ba ce, subhanahu wata'ala. Sannan ita dalilin da yasa su Larabawa ba sa kiran sunayen matansu ƙarara haka, saboda ita mace ita ce take haihuwar 'ya'ya, ita ce ake saka ta a cikin lissafi na dangi. Sau da haka abun kunya ne su Larabawa da kuma manyan mutane a ce sun kama sunayen matansu ƙarara, sai ka suna ummu fulana, ummu fulanatu, yawwa ummu fulanan, ummu fulanatu. Sau da haka suna cewa mahaifiyar wani ko mahaifiyar wance. Sau da haka wannan al'ada ce, kuma Alƙur'ani ma da ya zo sai wato ya tafi akan wannan, saboda bilisanin arabiyyin mubin. A wannan dalili shi da tabaraka wa ta'ala Allah sai ya zamanto yayi wannan. Sannan kuma akan abin da ya shafi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a cikin wannan sura da ta suratu Maryamu, Allah yayi bayani mai faɗi akan abin da ya shafi Annabi Isa. Shi ma wannan kuma Allah tabaraka ta'ala yana so ya nuna musu cewa su Yahudawa la'anatullahi alaihim, Allah ya ƙara la'antar su, da suke cewa shi Isa Tunda ba shi da uba, to ai Allah ne ubansa, saboda haka shi dan Allah ne tunda ba shi da uba. To shine Allah tabaraka ta'ala cikin wannan sura ya gaya musu, ya ce a shi Isa ba dan Allah ba ne, yau shi Isa dan Maryamu ne kuma ba shi da uba. To saboda haka shine wannan sura ta fara da cewa kaf ha ya ayin sad. Allah alam bi muradihi bidhalika. Allah shine mafi sani da abin da waɗannan harufa suke nufi. Duk lokacin da aka faɗi wannan ana kiransu huruful munqati'a, wasu harufai ne da Ubangiji tabaraka ta'ala yayi magana da su a cikin Alqur'ani wanda shine gagara Larabawa. Su Larabawa da suke kallon sun kai mutuƙa a fasaha da balagar harshe da sanin zance, Alqur'ani da ya zo gaba ɗaya sai da ya gajiyar da su. Farko an ce su zo da misalin, saboda sun ce launa sha'u la qulna mithla haza, mu ma da mun ga dama ai za mu faɗi wannan, wannan menene, ai ba wani abu ba ne. Sai Allah ya ce to shikenan, qul fatu bi ashari suwarin misli muftarayati, ku zo da surori guda 10 irin Alqur'ani in kun isa, kamar daga alamtar kaifa zuwa nasi suka kasa. Aka ce to ku zo da sura guda ɗaya, tunda kun kasa zuwa da Qur'anin to ku zo da sura 10 kuka kasa, to ku zo da sura ƙwaya ɗaya daidai da inna a ɗaina ko idza ja'a nasrullahi masu ayoyi guda 3 suka kasa. To saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya gajiyar da su, ko da shi Musailamatul Kazzabi ya faɗa ya ce shi ma an saukar masa da inna a ɗaina, ya yi ta wasu shirmansa, ya ce an saukar masa da kuliya, ya ta shirmansa dai. Ya an ce inna ɗaina kal kawsar fasalli rabbika wanhar, inna sha ya ce ya baru ya wabru ya wabar, wai ya zo mu ya zo mu, ana magana Qur'ani, ana magana tafkin alkausara, kana magana ya zo mu, ana magana inna qul ya kafiruna, kuma kaza ka kama alfilu malfil wa ma adraka malfil, ya kama ba da labarin giwa. To saboda haka dai Allah ya nuna musu alqur'ani mu'jiza ce da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta gaje dukkan Laraba gaba ɗaya. To a inda aka ƙara gajiyar da su shine inda Allah ya dinga zuwa da waɗannan harufa, wannan harufai wanda Allah ya dinga magana da su ba su san me ake nufi da su ba. Kawai Allah sai ya ce alif lam mim. Su Laraba sun san alifin, sun san lamun, sun san mimun, to amma kuma sun me yake nufi ba a cikin Alqur'ani. Shi yasa da manzo Allah ya zo fara karanta irin waɗannan, ko ya ce sad, ko ya ce qaf, ko ya ce hamim, suka ce to yau kuma ka ji wani mai kurman baki da Muhammadu ya zo da shi. Saboda haka kuma me wannan? Ya wannan ai kaji kuma ya zo da wani abu wanda ma ba a san me yake faɗi ba. To dama Allah dan ya gajiyar da su ne ai, shi yasa Allah ya zo da wannan. To saboda haka wannan harufai guda biyar Allah shine mafi sani da abin da yake nufi da su. Dukansu irin waɗannan harufai su 14 ne. Harafai 14 ne Allah tabaraka ta'ala ya amfani da su, ake kiransa huruful munqadiya. To shikenan mafi sanin wato tawilin wannan dai harufa shine Allah kawai shi ya san me yake nufi. Amma da yawa daga cikin malamai sukan faɗi tawiloli haka daban-daban, kowa gwargwadon abin da ya riska na daga cikin wata ma'ana. Yawa ƙalu sun faɗa suka ce ai abin da ake nufi a nan kaf ha ya ayin sa ɗin nan, ita kafin ai isharatun ilal kafi, ai sunan Allah ake nufi da alkafi, shine ma'anan wannan kafin din na farko. To ha'un ita kuma ha ɗin nan, ha babban nan, ai ana nufin ai isharatun ilal hadi, shi ma ishara ne zuwa ga sunan Allah alhadi. Ya ɗin nan ita kuma ila aliyun, ita kuma ishara ce zuwa ga sunan Allah al-aliyu. Ayin shi ma ishara ne zuwa ga ainihin sunan Allah al-aliyu kuma al-azimu. Sad shi kuma ila wato ismillahi tabaraka wa ta'ala as-sadiqu, shi ma ishara ne zuwa ga sunan Allah as-sadiqu. Haka wasu malamai suka faɗa, suka ce ai waɗannan isharori ne a cikin wannan sunaye. Ai wa hiya anfusaha asma'ullahi tabaraka wa ta'ala, ko kuma a'a ana nufin wayannan harufan in ka ji an faɗe su, su akan kansu su ne sunan Allah. Kama aka ce kaf ha ya ayin sad wani sunan Allah ne. In ga an ce alif lam mim shi ma wani sunan Allah ne. In ga an ce ayin sin qaf shi ma sunan Allah ne. Ko sad ko qaf, duk dai wayannan ana nufin su akan kansu sunan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ya zo a cikin wato sashin wani wasu hadisai, akwai inda kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Tabari, Fadimatu yar Aliyu Allah ƙara mata yadda tana cewa Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ya kasance yana kiran Allah da wasu ismai, sai ya ce ya kaf ha ya ayin sad, ma'ana ya kira Allah da wannan sunan kenan.
Yawa igfirli, sai ce ka gafarta mu. Kaga shi sai na Ali yana ɗaukan waɗannan a matsayin ismai ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan Ibnu Abbasin, Allah ƙara masa yadda, shi ma ya kawo inda yake cewa kaf ya ya ayun sa'ad qasamun aqsama Allahu bihi. Ai wata rantsuwa ce da Allah tabaraka ta'ala yayi da wannan suna, wa huwa min asma'ihi tabaraka ta'ala. Ai wannan yana daga cikin sunayensa ne tabaraka ta'ala. Saboda haka a hadisai gashi cewa ya zo cewa waɗannan harufai ismai ne, sunaye ne na Ubangiji tabaraka ta'ala. To shikenan, kaga ga sunan. A wa isharatun, ko kuma wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ai isharatun bainal habibi wal habibi, wani ishara ne tsakanin masoyi da masoyi kawai. La ilaha illallah. Allah da Annabi Muhammadu kawai su suka san wannan ishara ce kawai, ba wanda ya isa ya san wannan. Masoyi da masoyi ne kadai suka san me ake nufi da wannan. Fa yasamaluna isharatu, sai su zamanto su yi aiki da wannan isharori, la yafhamuha illa aliha, ba wanda zai fahimci wannan illa la sai waɗanda suke ma'abota waɗannan isharori. Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na jahu Allah Tabaraka wa ta'ala wa allamahu ma'ana hadhihi isharat. Annabi ya ce Ubangiji yayi munajati da shi, Allah ya gana da shi, ya sanar da shi ma'anonin waɗannan sunaye gaba ɗaya. Haka Annabi ya faɗa. Subhanallah. Annabi ya ce Allah ya gaya mun dukkan ma'anonin waɗannan sunaye, ya gaya mun ma'anonin waɗannan isharori, Allah ya gaya mun me yake nufi da waɗannan isharori, subhanahu wata'ala. Yayin da Jibrilu ya sauka, ya saukar da waɗannan harfai, to shikenan, wa awwalu ma nazala min haka ha ya ayin sad. To dukkan cikin Qur'ani a waɗannan harfai wadda aka fara saukarwa ita ce wannan wadda muka karanta a yanzu nan, kaf ha ya ayin sad ɗin nan. To a cikin wayannan harufan ita aka fara saukarwa gaba ɗaya, ita ce ta farko. To shikenan, lokacin da Jibrilu ya saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan harufa, to ya kasance idan Jibrilu ya saukar da manzala wata aya daga Alqur'ani, in ya biya Annabi ayar, to sai kuma ya dinga wa manzon Allah tafsirin ayar, yana cewa ya Rasulullahi, to ai ma'anarta kaza, ma'anarta kaza, ma'anarta kaza. To amma abin da manzon Allah ya faɗa cewa Allah ya gaya masa dukkan ma'anonin waɗannan isharori, lokacin da Jibrilu ya sauka da wannan, ai yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka ce kaf ha ya ayin sad. Ai yana gama faɗa manzon sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arabtu kaf, ni na san wannan kaf din, arabtu ya, na san wannan ya din, arabtu ayin, na san wannan ayin din, arabtu sad, na san wannan sad din, arabtu kulluha. Annabi ya ce na san su duka gaba ɗaya. Kai Jibrilu, yi shiru, wannan karatun ni da Allah aka yi shi. Kamar yadda na faɗa wani hadisi da Annabi ke cewa li sa'atun ma'a rabbi la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ni ina da wani lokaci da ni da Allah na, ba wanda ya san wannan lokacin. Duk kusancin mala'ika bai san wannan lokacin ba, duk kusancin annabi da matsayinsa bai san wannan lokacin ba, daga ni sai shi. Yuwahiduhu wal haqqu yuhdi salatahu alaihi wa uhdi nahahu bi madahi. Shehu radiyallahu anhu, Allah ya saka masa alheri, ya ce ai lokaci ne irin wanda shi annabi shi yake kallon zatin Ubangiji, yake kallon tajallin Allah, yana kwankwada wa Allah tasbihi. Shi kuma Allah yana kallon tajallin manzon Allah, yana kwankwada masa salati. Annabi yana tasbihi, Allah yana salati, su su kadai ne a wannan lokacin. To saboda haka irin waɗannan abubuwa ne wanda suke ilimai. Daga nan ne Jibrilu sai ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ilimin waɗannan harafai gaba ɗaya bila wasiɗatin, babu wasiɗa wani mutum, babu wasiɗa wani mala'ika. Allah shi da shi ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, an karara waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani suwa wannan harufa guda 14. To shikenan, sai zamanto malamai sai suka haɗe su, suke cewa ma'anar abin da suke nufi sirrun hasinun qad'un kalamahu, shine ma'anarsu. In ka ɗau wa'annan sirrun hasinun qad'un kalamahu, zai tattare maka duk wannan harufan da aka yi su na irin wannan a cikin Alƙur'ani. Daga wannan kaf haya ayin sa ita ce ta farko, zuwa alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim sad, qaf sad, duk gaba ɗaya. To zaka samu abin da waɗannan harufai suke nufi kenan. Alhamdulillah. To shine sai ya ce to kaga na farkon su ita ce wannan. To akwai mai harafi ɗaiɗai, su ne kaman ka ce qaf sad nun, duk wannan harafi ɗaiɗai ne da su ake magana.
Akwai masu harafani, harufa guda biyu, akwai hemim dahe yasin. Kaga wayannan duka harufa guda biyu biyu ne. To akwai kuma masu harafi guda uku uku, su ne alif lam mim, alif lam mim. Akwai kuma tasimim. Kaga wayannan duk masu harufa guda uku uku ne. Akwai kuma masu harufa guda huɗu, su ne alif lam mim sad. Ga alifun, ga lamun, ga mimun, ga sadun. Alif lam mim ra, alifun lamun mimun ra'un. Kaga wayannan masu huɗu ne. To sannan sai masu harufa guda biyar biyar, ita kuma guda ɗaya ce, ita ce mai harafi biyar, kaf ha ya ayin sad, harafinta guda biyar ne, ita kuma ita kadai ce. Sannan kuma ita kadai aka fara saukarwa a cikin wayannan harufa guda biyar gaba ɗaya. To shine a nan sai Shehu radiyallahu yake cewa insha Allah wata rana zan ƙara muku bayani a cikin waɗannan harufa. Wai duk wannan bayanin da Shehu ya fa, wanda ni ma kaina na ɗan kalla, na ɗan caccabka ne, ba wai duka bayanin ba ne. Sai insha Allah wata rana zan ƙara muku ilimi a bayani akan waɗannan harufa, radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka irin wannan ilimi da Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa alheri, yake kwankwadar da al'ummar annabi, yake gaya musu irin ilimai garibai waɗanda ba a saba da irinsu ba. Kamar yadda wani mai faɗa yake cewa bima fil kutubi qad tati wa tati bima lam yati qattu bihi kitabu. Shehu radiyallahu anhu, kana zuwa da abin da littattafai suke zuwa da shi na ilimai, sannan kuma kana zuwa da iliman da ma ba ma ganin sa a littafi, ba ma ganin sa a littafi. Kamar ni mai faɗa ya sake faɗa ya cewa alayya labasta haqqan ayi talbisi a shaiku tarbiyatun an shaiku tadrisi. Yace abun da yana bani mamaki, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya ce in kana ilimi kana shayarwa malam, sai ka ga kai ka ce iya ilimin nan kawai shi ka sani. In kuma ka zo kana tarbiyya, sai a ga kuma nan kamar iya tarbiyyar kawai kake yi. Shine shi ma wani ya sake faɗa shi, shaikun idza rabba yakunu ka ahmadin wa idza takallama kana misl al asma'i. Shehu radiyallahu in yana magana kai ka ce malam asma'i ne. Wane malam asma'i wanda larabawa sun gaza samun fasihi irinsa. Sannan ya ce kuma in kana tarbiyya kai ka ce Ahmadu ne, kai ka ce Shehu Tijjani ne, radiyallahu ta'ala anhu. To shine dai wannan alqur'ani ya ci gaba da cewa zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Wannan ambato ne da za a yi daga na Ubangiji, wato da yayi ainihin ga bawan rahamar Ubangiji ga bawansa Zakariya. Ai wannan rama ce ta Ubangiji tabaraka ta'ala da yayi ga bawansa wanda ake kira Zakariya, annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. To a nan sai shi ya ce taral farqul bayyin bainar rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bainar rasul Zakariya. To a nan bari a nuna maka wani bambanci ka gane tsakanin annabi Muhammad da annabi Zakariya, ka gane fintin kaune bambancin ya kai inda ya kai. Da Allah ya faɗa a wannan ayar malam, zikiru rahmati rabbika, da annabi Muhammad ake magana gaba da gaba, damirul kidabi kenan, damiri na wanda ake zance da shi. Za a yi magana akan annabi Zakariya, amma da Allah ya tashi yana faɗar kansa sai ya raba annabi Muhammad a jikinsa. An gane? Abdahu, sai kuma ya ɗauki maganar Zakariya ya ce bawansa, wani bawa ne za a yi maganarsa, sunansa Zakariya, shi baya nan, damirul gaiba kenan. Ka gani a nan shi annabi sallallahu alaihi wasallam damirul kitab, amma shi annabi Zakariya damirul ghaiba. Rahmatu rabbika abdahu, sai ya ashir da sai ya ce ana abin da ake nufi ai kaman arrabu li Muhammadin wa Zakariya wa Abdullahi. Ai abin da ake nufi kaman Allah na annabi Muhammadu ne, annabi Muhammadu kayan Allah, Allah kayan annabi Muhammadu, su abunsu. Amma ga wani bawa can shi kuma na Allah a gefe, za a yi labarinsa, shi ne Zakariya. An gane irin bambanci? To a irin wa'annan karatuttukan tafsiran shine Shehu yake ɗauko irin wannan. Shi yasa ina mamaki saka ga mutane wani lokaci suna ɗan ɗaɗɗauko irin wannan ma'anonin karatun, wallahi ba sa samo shi sai a irin nan. A irin nan suke zuwa su buɗa su samo. In sun tashi ba za su kaji wani guri, ba za su irin wannan ilimai ne wanda suka samu zauki haƙiƙi Muhammadi. Maulana Shehu radiyallahu anhu ya bulbulo daga cikin hadar annabi ne ilimin. So da haka in yana fitar da shi sai ka ga mamaki. Yanzu ne gashi wani malami ya daɗe, ya fi shekara 30 yana karanta wannan ayar, amma bai gane me ma aka yi a gurin ba, bai gane ai wani bambanci ne na matsayi na mukami tsakanin Allah da annabi manzo Allah da annabi Zakariya ba. Amma sai gashi Shehu radiyallahu anhu yana warwarewa. To shi da abin da ake nufi.
To shine a nan sai ya ce ka gani ai istajaba du'a li Zakariya, ai wato ai Allah ya amsa ainihin addu'ar Annabi Zakariya ne. Wa karaka lahu al'adat, sannan kuma ya keta masa al'ada fi nail walad, a cikin wajen bashi da. Wa hadhihi qissatul lizalik, wannan kisa ce akan wannan. Izna da rabbahu nida'an kafiya, yayin da ya zamanto shi Annabi Zakariya ya kira ubangijinsa, ai kira wanda yake ainihin sassauka, sai ya zamanto ai mushtamalan ala nida'in kafiyin, kira ne amma sai aka danganta shi da kira wanda yake sassauka, ai ainihin mai sauƙi ko kuma ainihin ɗan kaɗan. Au jawful laili, shi ne ai wato kiran ai sirran wanda ya yi sirri da shi jawful laili a cikin dare, li'annahu asra'u li ijabati, domin shi dare shine lokacin da ya fi karɓar ainihin ijaba. Annabi Zakariya ne yana so zai addu'a, zai roki Allah, to cikin dare ya tashi sai ya roki Allah. In an ce nida'i, abin da aka buɗe baki aka kira kowa ya ji, an gane? To amma kuma ga nida'i ga kafi, in an ce kafi kuma ɓoyayye, to ya aka samu kuma ɗagawa kuma da ɓoyewa a guri ɗaya? To abin da ake nufi, Annabi Zakariya ne zai addu'a, da ya tashi zai addu'ar sai ya yi ta ƙasa-ƙasa, ya fito da maganar amma kuma can ƙasa-ƙasa. Hikimarsa shine ya yi ta ne addu'a ce wadda baya so maƙiyansa su ji, kuma maƙiyan yana tare da su, min sharari bani Isra'ila, kuma 'yan uwansa ne, 'ya'yan amminsa ne, su ne magadansa. Shi Annabi Zakariya bai taɓa haihuwa ba. Gashi a wani ƙaunin ya yi shekara 99, a wani ƙaunin kuma shekara 120, bai taɓa haihuwa ba. Ga matarsa tsohuwa, bayan tsufa ga ta kuma a ƙima ce, bakarara ce, juya ce, ba ta haihuwa, ga kuma tsufa, ta yi shekara 88 ko 98. To saboda haka ya tashi na so zai yi addu'a akan cewa Allah ka bani ɗa, rabbi ina da rabbahu da an kafiya, qala rabbi inni wa hanal azum minni washta'ala rasu shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Wannan addu'a yake so yayi, Allah ka bani wani ɗa wanda zai zamanto ya jibince ni, ya jibinci al'amari na na ibada, yayin da su wayannan ƴan uwan nawa, ƴaƴan amman nan nawa suna nan kusa da ni, amma kuma ya kalli cewa babu alama alheri a tare da su, banu Isra'ila ne daga cikin mafiya sharrinsu. Sai ya kalli cewa in ya mutu wannan sha'anin na addinin Allah to zai lalace a hannunsu, domin ya kalle su ya ga banda a shararanci ba abin da yake gabansu, ba abin da ya su da addini. To sai yake addu'a a ɓoye. Hikimarsa shine idan ya yi wannan addu'ar ya ɗaga murya suka ji, to ya shiga uku, za su zo su hau kansa su cutar da shi, ko kuma maƙiya su zo su yi masa dariya, shamatatul adai, Allah ya kiyaye dariyar maƙiya. To sai ya ji tsoron wannan, to shine sai zamanto sai ya haɗa a ɓoye, wato da addu'a a bayyane a ɓoye, ko kuma abin da ake nufi nida'an khafiyan, kira wanda yake ɓoyayye, shine kiran da mala'iku ba za su ji ba. Kira ne amma mala'iku kansu ba za su ji kiran ba, daga shi sai Allah yake so Allah ya ji wannan kiran. To shine sai wannan addu'a, rabbi inni wa hanal azmu minni, ya Ubangiji lallai ni kasusuwa na sun yi rauni daga gare ni, cewa shi tsoho ne ya tsufa ƙwarai da gaske. Sannan kuma amma a cikin addu'ar bai ce lam yaqul wa hanal izamu ba, khawfa min al-kazbi, domin kada ya ƙarya. In ya ce kasusuwa na sun yi rauni ko gabbai na sun yi rauni, sai shau ya ce duk raunin tsoho sai ka samu a jikinsa akwai wani abu ko da guda ɗaya ne wanda bai rauni ba. To Annabi Zakariya don gudun kada ya ƙarya kuma yana munajati da Allah, sai ya ce wahalar azmu, ƙashina ya yi rauni, ko kuma yana nufin jijiyoyi na sun saki, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shine yake roƙonsa, washta alar ra'asu shayban, sannan ga kaina kuma duka ya wulƙa gaba ɗaya da furfura, yayi in tasharaba shaybu fi sharihi, cewa ita furfura ta wulƙa akan kansa, akan gashinsa, ka in tashari ishti'alin nari fil hadabi, kamar yadda idan kirare suka tarwatsatsin wutan nan to suka tarwatse, to haka furfura ta tarwatsu a kansa. To shine sai yake cewa walam akun bi du'aika rabbi shaqiyya, ya Ubangiji ni ban kasance wato taɓaɓɓe ba a wajen addu'arka. Shi Annabi Zakariya tun yana yaro, tun da yake roƙon Allah, bai taɓa roƙon Allah wani abu Allah bai bashi ba, bai taɓa roƙon Allah. Shi yana daga cikin abin da Allah ya masa, Duk abin da ya ɗaga hannu annabi ya Zakariya ya roƙa sai Allah ya bashi. To sai aka zo wata babbar addu'a da annabi Zakariya yake so Allah ya amsa masa ita. To shine sai ya zamanto yayi munajati wanda yake na gaske, wanda bai taɓa yi ba, domin a duk buƙatar da yake da ita babu buƙatar da ta kai wannan. Saboda menene? Buƙata ce na a bashi ɗa yana ɗan shekara 120, ga matarsa kuma ba ta haihuwa, kuma ta tsufa kusan shekara 100. Sannan manufarsa na samun ɗan ba fa don yi wani abu ba ne. Kai ma ka sani tun da bai roƙi ɗan ba tun yana ɗan shekara 40 ba, sai da ya kai shekara 120 ya ga zai koma ga Allah ne, ya ga magadansa mafiya kusa da shi wanda in ya mutu su za su haye kan gadansa, su za su haye kan kujerarsa, su kuma ashararai ne, banu Isra'ila ne, Yahudawa ne, daga kuma ma mafiya sharrinsu. To sai yake roƙon Allah, ya Ubangiji, kar ka taɓar da wannan addu'a tawa, wannan addu'a ita ce addu'ar da na fi kwaɗayin Allah ka amsa mu. To ya Ubangiji, ka saba dama kana amsa mu. To a nan shi ne ake sai ya yi tawassuli da ainihin abin da Allah ya masa. To a nan ne sai aka kawo wata, sai shi ya kawo wata kisa, sai ya ce kaman wato wani sarki ne, sai ya zamanto wani ya zo neman buƙata a wajensa. Da ya zo sai ya ce, ranka ya daɗe, dama kai kai mun kaza, kai kai mun kaza, kai ka ban kaza, ranka ya daɗe, yanda kake mun kazan nan yanzu ma na zo a yi mun, dama kai kake. Sarki sai ya kasai su sai ya ce, tunda ka yi tawassuli da mu da abin da muka yi, yanzu ma an maka, je ka. So da haka shi annabi Zakariya sai ya tawassuli da irin abin da Allah ya dinga amsa masa na addu'o'i. Ya Ubangiji, tun da dama kana mun, tun ina yaro kake amsa mun, ya Ubangiji na zo gun da nake so yanzu a amsa mun wacce tafi kowace. To Allah saboda wannan tawassulin da annabi Zakariya yayi, Allah kuma sai ya amsa masa. Yayi tawassuli da amsawar Ubangiji. So haka in ka tashi addu'a, ka dinga ɗauko abubuwa da Allah ya maka masu kyau. Ga gane? Yawwa, wata sirrin ijaba ce. Wannan shi ba za ka samu ba sai ka zo irin nan. Sirrin ijaba ce. In kana so Allah ya amsa maka, ɗauko wasu abubuwa masu daɗi. Kar ka dinga ɗauko na imtihanin, saboda in kana ɗauko na jalala zai zamanto cewa kana nuna wa Allah shi mai siffar jalala ne, to sai ya kalle ka da jalala in ba a isa ba. Amma kana son gaggawar ijaba, Allah dama kai mun kaza, kai mun kaza, baiwa da ni'ima iri kaza, kai ta lissafo su. To Allah yadda ka saba mun wa'annan abubuwan, to yanzu ma Allah kai mun. To shine abin da Annabi Zakariya yayi alayhi salatu wassalam. Na'am.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك
Waliya. Wa inni kiftul mawaliya. Sai shi annabi Zakariya sai ya ce, ya Ubangiji, ni ina jin tsoron waɗannan majibunta nawa, ai min wara'i, wanda za su zamanto sun zo daga bayana, allazina yaluna ni fin nasabi, wannan da suke bin bayana a cikin sha'anin nasaba, kuma abna wa ammi, su ne ƴaƴan amminsa, ai ba da mautihi, shine wato bayan mutuwarsa ɗin nan, an yadda uddina, cewa za su tozarta addini, li'annahum min sharari bani Isra'ila, saboda su suna cikin mafiya sharri na banu Isra'ila. Labudda an yabdalu dina wa yugayyiruhu, ba makawa za su cancanta addini kuma su zamanto sun jirkita shi. Ay ra'a zalika min amalin, shi annabi Zakariya ya ga wannan ne a cikin ayyukan da su banu Isra'ilan suke yi. Ya gani, tun da ya ga wannan yana ce, to wa'annan in na mutu to abin da za su ci gaba da yi kenan. To abin da ya gani kenan. Ai fahima min fuskihim, ya ga haka ne daga cikin fasikancin nan nasu, wa sharrihim, da sharrin su, annam an in baqau, cewa in suka zamanto sun wanzu, wala warisa lahu, ba shi da wani magaji gare shi, ai gayyarahum, ai za su caccanja su, sai yubaddiluna addini, za su canja addini, wa yudayyunahu, su kuma sun zama sun tozarta addini. Wa kana timrati aqiran, ga kuma mata ta yi bakarara ce, ai za ta ba ta haihuwa. Fa habli min ladunka, ya Ubangiji ka bani daga gare ka, min indika, daga gunka, waliyan, wani majibinci, wali yarisuni, da zai gaje ni, ai zai gaje ni a cikin wato sha'anina. Wato a nan waliyan da ya faɗa, majibinci na kuma ya zama wali, waliyin Allah. Za mu je gaba yadda zai zamanto shi wannan addu'ar da annabi Zakariya yi za a bashi ɗan, shine annabi Yahaya. Annabi Yahaya sai da ya zama wali sufi kafin ya zama annabi.
Wannan addu'a sai da ta nashe shi, ta shiga jikinsa. Waliyan majibincinsa ne kuma waliyi ne wanda ya ɗabi'antu da addu'ar da babansa ya yi. An fahimta? To saboda haka shine abin da yake faɗa. Kaga min ladunka, ai ya yarusuni, da zai gaje ni. Ai haza huwa allazi kana yamhadu lahu. Wannan shine abin da yake so ya zamanto tare da shi. Habli ya maula ya min ladunka, ya Ubangiji na ka bani da gare ka, min indika, ai da gare ka, ai waliyan shine wani waliyi, ibnan da, yarisuni, da zai gaje ni, ayyata walla amruddini ba'di, da zai zamanto ya jibinci lamarin addini ainihin bayana. Wa yarisu min ali Yaqub, sannan kuma zai gaji wato alayen ali Yaqub, wato ƴaƴan Yaqub ɗin nan. Jaddi shine kakana, al-ilmu wan nubuwat, abin da zai gada ɗin nan shine ilimi da annabta. Shi in ya zo, shi annabi Yaqub kakan annabi Zakariya ne. Annabi Zakariya na cikin jikokin annabi Yaqub alaihi salam. Sai ce to ka gadan masa da abin da ka gadan mun da kuma kakannina, kakana Yaqubu ɗin nan. Eh, to shine kuma sai gadan masa. Waje alhu rabbi radiya, ya Ubangiji ka sanya shi abin yarda, mardiyan indaka, abin yarda a gare ka. Ai ra'il adabu fi du'aihi, sai zamanto sai ya kiyaye ladabi shi annabi Zakariya a cikin addu'ar da yayi, sai da yawa Allah ladabi a cikin hadararsa. Me addu'a da ya talaba min Allah, shi ya nema daga Ubangiji ne an ya habu lahul walad, cewa Allah ya bashi da. An gane addu'ar da yayi, Allah ya bashi da. Wa qabla an yi zakar walad, amma kafin ya ambaci dan, ai zakara hadaratullahi tabaraka wa ta'ala, sai ya zamanto ya fara ambatar hadarar Ubangiji. Mun gane abin da annabi Zakariya yi. Fa habli min ladunka waliya, kaga ka bani daga gare ka, min ladunka waliyan, ka bani daga gare ka wani ɗa. Sai da ya fara ambatar Ubangiji sannan ya kawo ɗan, saboda ladabi. Kar ya fara kawo ɗan sannan ya kawo Ubangiji, sai da ya fara kawo Ubangiji sannan sai kawo ɗan. Kaga abin da ya faɗa, ka gani ko? Wa qabla an yi zakar walada, kafin ya ambaci ɗan, zakar hadaratullahi ta'ala, sai ya ambaci Ubangiji. Habli min ladunka waliyan, lam yaqul waliyan min ladunka, bai ce habli waliyan min ladunka ba, sai ce habli min ladunka waliya, ka bani wani ɗa majibinci waliyin Allah da zai zamanto a bayana da jibince ni. Daga gare ka ya fara faɗa sannan ya faɗi ɗan tukunna. To kaga wannan ladabi ne a cikin hadarar Ubangiji daga su annabawa. Ayi alwaladul lazi huwa matlabuhu, shi wannan dan da yake buƙata shine abin neman sa. Ya karahu, sai ya zamanto ya jinkirta kawo magana dan ta'adduban ma khaliqihi ta'ala, sai ya zamanto yayi haka saboda ladabi a cikin hadarar Ubangiji. Fali haza, saboda haka ne istajaba Allah Tabaraka wa ta'ala du'aahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai amsa wa shi annabi Zakariya addu'an nan. Wa dawo waladan, sai ya bashi dan ma fauka ma kana yarju, sama da abin da ma yake nema. Domin da aka bashi dan, addu'ar da yayi da aka bashi dan, sai da wata ran aka samu shi annabi Zakariyan nan ya zo ya ce haba ya Allah, ni na ce ka bani ɗa da zai zama kullum a tare da ni yana ɗebe min haso. Ai da ya bashi ɗan kawai sai annabi Yahaya sai ya zamanto gaba ɗaya kawai da tafi cikin Allah ya tafi gaba ɗayansa. In ya gan duk sanda ka gan shi kawai a kuka yake, duk sanda ka gan shi bai taɓa dariya ba shi tun da ya zo duniya. Annabi Yahaya bai taɓa dariya ba har ya koma ga Allah. Duk sanda ka gan shi a kuka yake, sannan kuma duk sanda ka gan shi a cikin ibada yake, sannan kuma bai taɓa saɓa wa Allah ba. Annabi Yahaya ba annabi Muhammad yake magana ba, ana magana manzo Allah yake magana annabi Yahaya ko? Eh mana, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake magana akan waɗanda suke sakin baki su cewa annabi wai ya gafira kallahu ma taqaddama min zambika, wai daga saƙon zunubinka da kai. A ina annabin yake zunubi? Ina annabi yake zunubi? Baya zunubi. Ko da ya ce wa inni la yughanu ala qalbi hatta astaghfirullah 70 marra wa fi riwayatin 100 marra. Ina jin wani dan tukuki a zuciyata har sai da istighfari 70, a wata ruwaya sau 100. Ai wannan dan tukukin ai sanin Allah ne in ya tumbudo annabi, to annabi yana so ya amayar da shi, to sai ya ce astaghfirullah, ya ladabi a cikin hadarar Ubangiji, sai Allah sai ya ɗau matsayin annabi sai ya ƙara masa. Da ya ce astaghfirullah sau ɗaya, Allah sai ya ƙara annabi matsayinsa. To haka ake yi. To shine ma'ana, ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laifi yake ba ne. Annabawa ma gaba ɗaya tarku aula yake kira suke, ba laifi ba. To annabi Yahaya shi ko tarku aulan ma bai taɓa yi ba. Saboda haka shi annabi Yahaya sun yi zamani da annabi Isa, kuma ƴan uwan juna ne, ƴan kaloli ne guda biyu.
Da mahaifiyar Maryamu da mahaifiyar Annabi Yahaya ya da kanwa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. An gane? Saboda ƴan zamani ɗaya ne. Saboda shi Annabi Isa shi kuma kullum a bas yake, a tabassumi yake. Annabi Isa a duk sanda gan shi kawai dariya yake, a dariya kuma fuskarsa a sake. Sai Annabi Yahaya ya kalli Annabi Isa ta rana ya ce a, amma Annabi Isa ya ce kai kana yin abu kaman ka amince da makarin Allah, in ji Annabi Yahaya ke ga Annabi Isa. Sai Annabi Isa ya bashi ansa ya ce kai kuma kaman ka bai haso daga rahamar Ubangiji. Ka ji manya malam, yan zamani ɗaya ne kuma yan uwan juna ne. Shi yasa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i da ya je sama ta biyu, ai sai ya tarar da Annabi Isa da Annabi Yahaya a tare. A nan ya je ya same su ko a sama ta farko Annabi Isa Annabi Yahaya a Annabi Adamu, sama ta biyu Annabi Isa Annabi Yahaya, sama ta uku ya tarar da Annabi Yusuf, sama ta huɗu haka dai har ya sama ta shida ya tarar da Annabi Isa a Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To haka dai haka dai, to Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai haka shi Yahaya wannan addu'ar da shi dan ubansa yayi, sai Allah ba shi fiye da ma abin da yake ainihin nema. Wa hadhihi wirasata bil ilmi wan nubuwat, wannan wirasa da ake nufi da ilimi ne da annabta, la bil mali, ba ana magana wai gado ne na kuɗi ba, na dukiya ba. A in ana magana annabta bayan Allah, annabawa da waliyai, maganar da ake maganar in kaji ana maganar gado ba maganar kuɗi ake ba, su maganar ilimi da annabta da salaha da aikin alheri a shi ake magana. To shine sai ya ce ka gani ko, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma'ashirul anbiya ila nurasu fama taraknahu sadaqatun. Annabi ya ce mu annabawa ba a gadon mu, duk abin da muka bari to sadaka ne. In dai annabi ya mutu ya bar, hatta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, duk abin da ya mutu ya bari gado ne. Kasa Annabi Ibrahim yana da garke garke na shanu, garke 5,000, haka garken raƙuma, haka bayi, haka kaza, kai hatta karnukan da suke raka garken Annabi Ibrahim su tafi abin nan, abin da ake musu dagumi. Wata na taɓa tambayar wannan lugga ko da Hausa, na ce ya sunan wannan sarƙar da ake ɗaura kare a wuya? Ina ji a nan masallacin ne wata shekara aka ce sunan abin dagumi. A nan ne ko mala ya kai shekara 4 haka aka ce sunan abin dagumi, abin da ake ɗaura wata 'yar igiya ko wata 'yar sarƙa da ake sa karnuka na farauta a wuya. To wannan abin da ake ɗaura wa karnuka Annabi Ibrahim su gaba ɗaya na gwalagwalai ne, na zinare ne. Annabi Ibrahim ai shi sa kaga lokacin da aka ce ga wasu 'yan baƙi sun zo, kafin kin da bismillah ai ya yanka musu bujimi, ai shi mai kuɗi ne. Annabi Ibrahim multi-billionaire ne a cikin annabawan ma, shi mai kuɗi ne ƙwarai da gaske. To amma duk abin da annabawa suka mutu suka bari shi ba a gadansa, ɗansu baya gada. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abin da muka bari ga sadaka to na gado to sadaka ne. Ai ka gani na fal wirasata bin nasbi, sai ya kore abin da ake gado ɗin nan da nasaba fi haqqil anbiya'i, a cikin sha'anin anbiya annabawa. Qala al ulama'u warasatul anbiya'i, annabawa su ne magadan annabawa. Kaga su malamai su ne magadan annabawa, fon malamai su ne magadan annabawa. Abin da ake nufi wannan ilimin shine abin da malamai suka gada daga wajen annabawa. Kenan annabawa abin da ake gadon su da su shine ilimi. Shine ke cewa shi kita fadar dinu maurusun bi ilmin wa lam yarus akul jahli nihriran salil al akarimi wa inda lal juhalu zul ilmi wal huda fa tafsiruhu bi zul jahli laysa bi alimi bi kasbin yakunu al irsi inda nabiyina alayhi salatu llahi addal awalim. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aiki ake gadan annabi. Saboda in ka shigo cikin jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sharifi jinin Annabi, Ahlul Baiti, abin da ake so a gane kai jinin Annabi ne, to a ga aikin Annabi a tare da kai. Yawwa, ba nasaba wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma afdaliya nan tana nan, ba za a goge ta ba. Falalar su ta sharifai jinin Annabi tana nan, ba abin da zai goge ta. Dan Shehu Umar radiyallahu ya faɗa ya ce kowace nasaba za ta yanke sai dai nasabar manzo Allah ita ba ta yankewa, alfarma ce. Allah ya riga ya musu, ya riga ya musu. In dai wannan jinin ya ratso ya shigo, magana ta riga ta ƙare. To amma abin da ake so a ga cikar wannan jinin, a ga sharifi yana bin kakansa, yana bin hanyar kakansa, shi kenan sai wannan martaba sai ta haɗu guda biyu. In ba haka wani abu zai faru, sai dai in ya je lahira ya samu wannan, amma a duniya sai zamanto ba shi da daraja.
Sai zama bai da daraja. Kamar abin da ya faru da sharifin Kurasani da malami wanda yake bawa ne baki, amma yayi ilimi, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, jama'a suke bin sa, suna neman albarka. Malami ne a garin Laraba, kuma shi baƙar fata ne, asalinsa ma bawa ne, amma yayi ilimi, ya bi annabi, sai ga Larabawan ma suna bin sa. Kuma wannan ya ishe mu ma. Ka je Kaula, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in ka je ka gando suka zo, abin da ma na kawo Kaula, saboda ai nan ne zaka tadda Larabawa sun zo sun yi kaka gida. Amma duk duniya in ka je zaka tadda Larabawa ma da yawa suna bin Shehu ne radiyallahu anhu. Ko urban wa ujman bil mashariqi wal magharibi qalladuhu li nurihi al barraqi. Eh, Larabawa da bai bayi malam. To ma ka je Kaula zaka tadda Larabawa su ne ma suke masa hidima, kuma Larabawa sharifai, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Abin da Allah ya ba wa Shehu. So haka shi wannan sharifi ya zamanto a malami yana nan, ga kuma wani sharifi a garin, shi kuma jini ne na kusa kusa ma da Sayyidina Ali. Eh, dan ce kana aqrabun nasbi ila Ali karamallahu wajahu, yana da nasaba ta kusa da Sayyidi Ali. Da ka fara ƙirga kakanninsa zaka ji an ce Sayyidina Ali, sai Fadimatu Zahara, Sayyida Jalila Mu'azzama Karima Azima Sharifiya Ma'suma, Allah ƙara mata yadda. To amma shi sharifi sai zaman to baya kan hanyar kakan nasa, kawai sai ya fanɗare, yayi wannan yayi wannan, saboda shi ya ga shi sharifi. To saboda ya bar hanyar kakansa, mutane sai suka zamanto ba sa ganin darajarsa. Eh, malamin nan ku baki ne, bawa ne, aka dinga bin sa ana girmama shi. In ya taso za ka ga mutane kamar taso daga masallaci, shi kuma yana kan doki. To shi kuma na sharifi sai zamanto yana yin wani hali ma wanda ba daɗi, har dan zuwa yake dan taba dan abun maye haka, ya taho hanya yana abun nan, kuma sharifi ne jinin Annabi. To sai ya zamanto wata rana wannan sharifi ya ga abin da yake wannan malamin, ya ji bai ji daɗi ba, yana jin haushi. Kawai yana zuwa sai ya kutso cikin mutane, yana dannowa, mutane suka fara ture shi, suka fara hankaɗe shi, saboda ya zo a cikin wani yanayi mara daɗi. Shi wannan malamin sai ya ce, kai kai kai, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ba ku san wannan jikan Annabi ba ne? Ya ce jikan Annabi ne, ku ƙyale shi. Sannan mutane suka bar shi ya zo, yana zuwa sai ya tsalle ya kama rigar wuyan rigar malamin, ya ce ya kai baki ɗan baka, ya kai kafiri ɗan kafira. Ya ce ya aka yi ni gani ni ne jikan Annabi, amma kai kana bawa baki, yau an waye gari ana girmama ka ni ana wulaƙanta ni, ana ɗaukaka ka ni ana tozarta ni, ana girmama ka ni ana mai da ni ba komai ba. Sai shi malami sai ce to Ahlul Baiti, ya sharif, ka yi haƙuri, bari in gaya maka yadda abin yake. Ya ce ka ce mun kafiri ɗan kafira. Ya ce eh, da ne iyayen na suke kafirai, amma na zo na yi imani, na bi Allah, na karanta Alƙur'ani, na yi riko da hanyar kakanka sallallahu alaihi wasallama. To shikenan sai mutane suka zaci cewa ni ɗin ni ne wannan jikan kakan naka, kai kuma maimakon kai aikin kakanka sai kake aikin kakana, kafiri ɗan kafira kenan. Sai mutane suka zata ni ne ɗan kakanka, kai kuma kai ne ɗan kakana. Sai ake mun abin da ya kamata a yi maka, kai kuma ake maka abin da ya kamata a yi mun. Kai ni ya kamata da ban bi Allah da Annabi ba, ni za a yi wa wannan, kai kuma a yi maka wannan. To amma tun da aka yi haka sai mutane suka ga kaman kai ne wannan ɗan kafuri jika kafuran, alhalin kuma kai ne babban, ni kuma sai ake mun abin da ake maka. To Shehu radiyallahu ya kawo wannan a cikin Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa al imam. Duk da girman kujerai wasu daga sharifai wasu ba sa jin daɗi a kawo irin wannan maganganu, amma ya zama dole sai an kawo, dole ne, shine ka'ida. Eh, in ba haka ba shi kakan naku shine zai tuhumi wanda ya ba amanar isar da wannan saƙon. Ko kuma wajibi ne sharifai, lallai ne, ba maganar da'awa ba ne, maganar aiki ne. Wannan muna isar da ita ga waɗanda suke kallon nasabar su ta riga ta shafe komai, ba sai sun yi aiki ba. A shawar da lashe binafsika la bi aslika kun sharifan fa ma yakfi min sharafil wiladu. Ai in ba dan nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, waye zai bar hanyar Annabi ma a saurare shi? To amma sharifi duk inda ya kai, duk abin da yayi, to wannan nasabar tana nan, kuma wannan matsayin nasa yana nan. Allah ya kara musu girma, Allah ya kara musu daraja.